Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat. Kashi na 30, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Jannat kuwa ta fada tsundum cikin soyayyar Imamu, inda take matuƙar tausayin Ahlan domin yana mata son masu wani, yana son ta tana da waninsa, kuma ya gagara daina son nata, ita kuma ta rasa dalilin shi me yasa ta gagara son Ahlan, wanda a kullum yake cikin faranta mata rai da wanda ko a zahiri bata taɓa ganinsa ba ko muryarsa bata taɓa ji ba. Bai taɓa gangancin kiranta ba, ita kuma ta ki kiran shi sabida a ganinta babu girma a cikin lamarin. Ba ta taɓa tambayar sa hoto ba, shi ma haka, amma kullum cikin chat suke da jefa wa juna kalamai iri-iri. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To a cikin wannan shekarar ne kuma Nuwaira ta warke ta inda ta koma harka gadan-gadan kamar ba ita ce Hudai ya sassaɓawa kamanni ba. Mahaifinta kuwa zuciyar shi cike take fal da burin ɗaukan fansa. Wannan watan ya samu labarin wani boka a Ghana da zai iya tarwatsa komai na rayuwar Sadiya. Don haka ya shirya a cewarsa, tunda faɗan fili ba zai yiwu ba, gwara ya koma na sunkuru ta bokaye. Ya shirya tsab wa iyalansa sallama sai ya faɗin da suke masa fatan sa'a, musamman Nuwaira da take jin tsanar Hudai da ahalinsa fiye da komai a rayuwarta. Jirgin su Daɗin Nuwaira bai fawa guda da tashi ba ya haɗari da ya kama da wuta a sama. Iyalansa sai jin labari suka yi kwatsam, nan take Nuwaira ta sume saboda tashin hankali. To bayan bincike aka gano akwai wanda ba su mutu ba cikin jirgin, amma ko sun rayu ba su da wani amfani, har da Daɗin Nuwaira ciki, domin karaya ya fi takwas, alakarsa kam ta tsiyaye. Asibitin Abuja ka nufa da su wanda suka mutu, kuma wasu ko gawarsu ba a gani ba. Iya tashin hankali sun shige shi Nuwaira da ta rasa inda za ta tsoma ranta bayan shekara kuma. Banki ta zo ita ma da nata zancen, domin suna da yarjejeniyar bashi tsakaninsu da Aminu Waziri, mahaifin Nuwaira. Aiko mamin Nuwaira tsalle ta yi ta dire tana bala'i, dama ashe ba kuɗinsa ba ne yake musu komai da shi. Masifa dai iri-iri da baya gane komai ma sai da ya shiga tashin hankali, balle su da suke da lafiyar yadda za su buƙaci kuɗi. Nan banki suka tattare komai da ya mallaka, kai komai, idan na ce komai ina nufin komai, hatta kayan sakawa ba su bar su da shi ba. Wannan kenan. Rana ɗaya hauka ya tashi wa Anti Batul cikin dare, ihu take zabgawa tana maganganu tana buga ihu, ‘yarta da suka fito Uncle Kim na riƙe da ita tana ɓallewa. Katifar tata ta daga sai ga layu da busassun ƙadangaru ne jaɓa da ɓeraye. Nan take Uncle Kim ya fara amai nan kashi a Nan kika ga gashi a ciccire suna faɗowa cikin aman, sai riƙe ciki yake sosai yana aman gashi. Gashi na ta zubowa, daga ƙarshe kuwa wani ƙaton tsaka ya faɗo, shikenan Batul ta arce da gudu. Aiko da gudu yayanta suka bi ta, ƙarfe 11 na dare ta fito daga gidan. Da gudu ta isa gate, tana zuwa ta kama sakata kafin mai gadi ya fito ta buɗe. Titin nan ta fito a guje tana zuwa daidai wajen ɗan arara sai ga ƙatuwar daf a guje kamar an turo ta, ta zo ta bi ta kanta ta markaɗe ta a titi. Daidai lokacin yayinta suka iso sai ihu da salati Batul ta rinka.
Ta riga mu gidan gaskiya. Uncle Hakim da ya dawo hayyacinsa ya fito a guje shi ma domin ganin abin da ya faru sai salati domin tsaf ya da hayyacinsa ba abin da ya manta game da rayuwarsa da Batul tsawon shekaru 30 kenan da cikin asiri ya yi shi. Ba wani tashin hankali haka aka haɗa nama da ƙashinta waje guda aka saka a sanin azanin da ke jikinta aka mayar gida. Tashin hankali kam ranar sun gan shi a gidan. Murtuka-murtukan ƙadangaru ne ke ta fitowa kowane sako da lungu na gidan da jaɓa manya sai ɗaki suka shiga suka rufe. A nan ne Hakim ya ga diary na Batul kwana ya yi yana karatu a nan ya ga abin da ya dugunzuma masa hankali. Gaba ɗaya 'ya'yansu da Batul ba shi ne ubansu ba, ita ta saka shi ya nemo wa Hude aure a rashin sani, ita ta raba shi da uwarsa da ubansa, ita ta raba shi da ɗan uwansa. Kwana yana kuka ƙarfe 4 ya kira Abu na asuba yana kuka iya ƙarfinsa. Ba shiri Abu ya ɗauko Hudai suka taho suka samu abin da ya faru na tashin hankali. Hudai kuwa jikinsa domin duk wanda ya sanadin auren shi da Nuwaira fasika har ya mutu ba zai manta shi ba kuma duk Anti Batul ɗin ce. Da ƙyar aka samu wasu suka yi mata sallah mutum bakwai da ƙyar abokan bai shiga ba haka Uncle Hakim haka Hudai nan dai aka je aka tona rami aka zuba nama da ƙasusuwa aka dawo ba wani zaman makoki. Abu ya ɗau Hakim suka wuce gidan shi. Kuka kawai yake yi idan ya kalli 'ya'yan nan shi ba shi ne ubansu ba ya zauna da kafira mazinaciya sai ya ji zuciyarsa na masa ƙuna. Hajiya Sadiya ta girgiza da jin wannan al'amari matuƙa kuka kawai ta dinga yi ita ma. Fat guda Hakim ya ɗauka cikin gidan ya shiga ya yi ta kukansa wannan kenan. Cikin shekaru 7 da Jannat ta yi a Ingila abubuwa da dama sun faru wanda take tsammanin da wanda ba ta tsammani da na farin ciki da na baƙin ciki duka. Shakuwa kuwa ita da Ahlan ba a magana in dai soyayya ce yana mata daidai gwargwado ita kuwa ganin girmansa kawai take tana mutunta shi ta faɗa soyayyar wani mutum na daban da ba ta san ko waye ba. Soyayya sosai suke sha da Jannat har ba a magana har wata 'yar ƙiba ya yi sabida kwanciyar hankali iyakacin su Chad ba ta taɓa ba shi damar ya kira ba shi ma kuma da ke ɗan duniya ne kuma dama ya riga da ya gama saninta sai bai nemi jin muryarta ba haka suke mu'amala babu wanda ya san muryar wani karatunta take ita ma ba komai cikin ranta kullum tana tare da mahaifiyarta ta waya da kuma Hajiya Sadiya da Aljannatu da take da tsohon ciki yanzu haka haihuwa yau ko gobe sannan ga Imam ɗinta da suke shan soyayya kamar su lashe juna. Haka ta gama karatunta tsaf har masters a yanzu haka ta zama cikakkiyar lauya mai zaman kanta. Ta fita da sakamako mai kyau cikin satin da ta kammala komai ta shirya tsaf domin dawowa gida Najeriya ƙasarta ta haihuwa. Ƙarfe 10 Ahlan ya ɗauko ta zuwa airport a nan suka yi rabuwa ta mutunci da girmama juna. Ta hango tashin hankali sosai a cikin idanunsa ba ta son tayar masa da hankali. Ƙwallon da ta gani a cikin idanunsa yau ne ya sa ta furta masa kalma ɗaya da take da alaƙa da soyayya. Na barka da zuciyata, ba wai don maganar ta fito daga zuciyarta ba ne a'a sai don ta kwantar da hankalin mutumin da ya kwantar mata da hankali ya kula da ita tsawon shekaru 7 wannan shine dalili.
Ta uwa bari mu dawo zahirin labari.
Hajiya Sadiya da ta goge hawayenta ta buɗe hannunta Jannat ta taho da sauri ta faɗa jikinta ta saki kuka a hankali. Kullum kusan minti 4 sannan ta ɗago kanta ta goge wa ta hawaye sannan ta kalli Aljannatu ita ma ta rungume ta sai Hajiya Turai da ke gefe. Hajiya Saliha ba ta samu damar zuwa ba ita aka baiwa shirye-shiryen tarar Jannat da sauran abubuwa. Cewar Jannat tana murmushi mai hawaye.
Na'am 'yar anti, cewar Hajiya Sadiya. Anti, na yi missing naki ke da Inna da Aljannatu da Sadiya da Sabira da Hindu da Mum Saliha da Anti Turai da Abu da Yaya Anwar da sai kuma ta shigo da kuma yari. To da kuma yarinyar kirki, mama ta ce, shikenan antina. Murmushi Hajiya Sadiya ta yi sannan ta ce duk mun fiki jin wannan kewar 'yata Jannat. Kallon Jannatu ta yi ta kwashe da dariya ta ce ke kuma wannan katon ciki haka a gaba. Turo baki Aljannatu ta yi ta ce ina ruwan mai samun idanu, ban san sa ido. Haka suka yi ta zolayar juna har lokacin tashin su a jirgi zuwa garin Gombe. Ƙarfe 7 na isha jirgin su ya sauka cikin airport da ke Lawanti. Suna sauka su daina isowa ɗaukar su don cewa shi zai zo ɗaukar su shi da Julaibib ne. Anwar kam da Abdallah suna can suna shirye-shiryen biki. Biki wani ya so in ji marubuciyar. Janna ce ƙarshen sakowa wadai da ke cikin mota murmushi yake ƙarewa kan fuskar shi, walwala ta ki barin shi da farin ciki yana kashe mutum zai iya cewa farin ciki yau sai ya kusa kashe shi dan yana jin kaf cikin rayuwarsa babu kamar wannan ranar. Kai tsaye motar suka nufa. Hajiya Sadiya ce ta fara shiga sit ɗin baya sai Hajiya Turai a sit ɗin baya. Kenan sit ɗin tsakiya Aljannatu ce ta fara shiga tana faɗin wash domin cikinta kamar zai faɗo sabida tsini. Cikin muryarta mai daɗi da zaƙi da sauti kamar sarewa ta yi dariya ta ce, wallahi ke raguwa ce, jibi fa yanzu ‘ya'yanki biyu kina da cikin na uku, amma kike wannan ragwartar, wallahi kina da abin dariya. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin zama cikin motar. What da Hudai ya ce ne cikin ƙarfi ne ya bata tsoro, hankalinta ya kai gare shi cikin zaro ido take kallonsa. Rabanta da shi tun ran da ya ƙwalla mata mari ta sume sai yau. Shi kuma jikinsa ne ya kari. Jannat ce ke magana ko kunnensa ne wannan muryar ta ne haka ko kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil ganin ya shiga wani hali yasa ta wayance ta daina kallonsa sai ta yi kamar bata san dalittar shi a cikin motar ba. Cikin wasa ta sake cewa malama gyara min na zauna duk kin cika wajen ke ba kaɗan ba. Muryarta tana saka shi cikin damuwa. Wallahi idan bai yi ƙarya ba sai ya ce har wani tayar masa da filin take. Kwantawa ya yi lif a cikin kujerar yana sauraron faɗan su da Aljannatu. Sai da Hajiya Sadiya ta ce wai ba za ka tada motar mu wuce ba ne? Haka kawai mutane su baka san mutane sun gaji ba. Ƙoƙarin tada motar yake amma saboda yadda jikinsa ya sanyi sai ya kasa. Ganin yanayinsa ya sa Julaibib karɓar tokin shi ya koma kujerar mai zaman banza sannan suka bar airport ɗin. Tunda suka fito Jannat ta lura muryarta yake sauraro sai ta tsaye da bata ƙara magana ba har suka iso Tumfure. Wani ya ma keken gate ɗin aka buɗe suka shiga gidan ya canja sosai. Suna shiga gate na biyu gidan a cike yake damdam da yaran gidan da 'ya'yansu. Da alama dai biki ake da gaske ko za a yi. Fakin aka yi duk jikinsa a sanyaye domin wallahi ya rikice kenan. Duk abin da suke da Jannat tana magana bai sani ba, waya ma aka yi haka, ya haka ta kasance kuma ba wanda ya faɗi mashi. Hayaniyar kanunsa ya dawo da shi nutsuwar cikin farin cikin duka suka rungume Jannat. Cikin muryarta mai fitar da amo mai daɗi da daddaɗan sauti cikin murmushi ta ce, duka kuna gida cikin murna Hajar ta ce, biki muka zo da kuma tarar dawowarki. Cikin mamaki Jannat ta ce biki kuma?
Kafin Hajar ta ba ta amsa, Hajiya Sadiya ta gallawa Hajar rarara ta ce, "To magana ɗisu ya isa ka koce." Jannat ta kwashe da dariya sannan ta ce, "Anti, zan ji ne ai." Nan kuwa suka wuce cikin gida baki ɗayansu, inda Hudai ya bi ta da kallo kamar idanunsa za su faɗo, ji yake kamar kar ya daina kallonta har a tashi kiyama. Julaibib ne da kika faɗarsa sannan ya ce, "Haba, wannan kallo fa ai ka sassauta ko? Ka san fa yanzu ba ta halatta gare ka ba, amma ai kallon ya yi yawa malam." Harara ya banka masa sannan ya yi tsaki ya wuce fat ɗin Uncle Hakim. Zaune ya same shi yana danna waya cikin zolaya, Hudai ya ce, "Ango." Dariya Uncle Hakim yayi ya ce, "Ni kake wa haka ko?" Shi ma dariya ya sannan ya ce, "To ai kai ɗin ne Uncle Hakim, da ganin bazawara ka ruɗe, sai da zancen aure yakan kama, gashi saura 2 weeks." Dariya Uncle Hakim ya yi sannan ya ce, Wuce auren na yi ne don ƙaniyarka? Babanka ma bai wuce ba zai ƙaro Sadiya balle ni." Cikin dariya Hudai ya ce, "Wata nawa ne tsakaninku da shi?" "Duk abu ɗaya ne uncle. Zancen anti kuwa ai ta riga da ta kafa tuta, ita ɗaya dai babu ƙari." Cikin dariya sosai Uncle Hakim ya ce, "Kamar ka sani kuwa, Sadiya ita ce mace ta farko kuma ta ƙarshe da mahaifinka yake so cikin duka duniyar nan. Kuma har yau cikin duniyar nan bayan ni ba shi da kamar ta, wannan haƙon yake." Dariyarsa Hudai ya sassauta sannan ya ce, "Wai dan Allah Uncle Hakim, ba za ka bani labarin anti da Abu ba? Ni fa ban san komai ba." Cikin murmushi mai cike da ma'anoni da yawa Uncle Hakim ya ce, "Tunda ka ga ba su taɓa gaya muku ba, akwai lokacin da suka tanada za su gaya muku mai matuƙar muhimmanci. Kar ka ji komai, za ka san labarin komai duka." Cikin dariya ya ce, "To ango mai jiran gado." Dariya Uncle Hakim ya ce, "Wallahi idan baka kiyaye ni ba zan fasa neman auren." Dariya Hudai ya tuntsire da shi sannan ya ce, "Da girman kujerar ka na bari, ranka ya daɗe. Na isa yanzu ma haka na ga gimbiyar namu kallon tara saura kwata take." Cikin dariya Uncle Hakim ya ce, "Mun yi magana da mahaifinta jiya, gobe insha Allah suna hanya za su zo mu samu abin da maganar har da ni ba mu san yadda za su ɗauke ta ba, musamman mahaifiyarka da ta ɗau abin da zafi sosai." Cikin alamun jimami Hudai ya ce, "Wallahi uncle, kwana nake ina addu'ar Allah ya sa kar anti da Jannat su juya min baya. Allah dai ya sa hakan uncle." Cikin tausayawa ɗan ɗan uwan nasa da ya ɗauko halinsa a komai ko zare bai bari ba, kaf Hudai ya kwashe. Ya kwashe hali irin na Uncle Hakim, mata zuciya da taurin kai duk iri ɗaya ne. Ya ce, "Kar ka damu, insha Allah za su yarda, mu dai mu ci gaba da addu'a Allah ya ɗora mu a kansu shi ne kawai. Amma idan mahaifiyar ta ta zo na san komai zai wuce, da abin da take ji da shi za ta sauke." Dariya Hudai ya yi rungume Uncle Hakim sannan ya ce, "Na gode uncle ɗina don ba ni da kamar sa, ango mai jiran gado." Cikin wasa da dariya Uncle Hakim ya ɗau filo ya wurga wa Hudai yana dariya, da gudu ya bar falon yana jin tausayin uncle ɗin nashi rashin ɗa na jini da zai nuna ya yi tunƙaho ko alfahari da shi. To washe gari kuwa da safe sai ga Inna Jannat da babanta kamar daga sama sun fito. Hajiya Sadiya ta yi mamaki domin kuwa ita dai ta san Innar Jannat na cikin rububin biki, amma me ya kawo ta yanzu? Ba ta yi mata tambayar ba, cikin farin ciki suka tarbi juna. Wajen ƙarfe 12 na rana Abu ya aiko Hajiya Sadiya da Innar Jannat su zo. Ta yi mamaki sosai amma kasancewar ta wayayya kuma ba ta son yawan bincike kawai sai ta gaya wa Innar Jannat ɗin suka wuce. Ita inna da yake ta san menene ko a jikinta ba ta ji komai ba.
A sashen baki suka same shi da baban Jannat da Uncle Hakim, sai Hudai da yake ta tsilli-tsilli da ido. Zauna, cewar Abu da ya ga Hajiya Sadiya ta tsaya kamar dogari. Dai kan kujera tana karewa Hudai kallo, da ganinsa kasan ba shi da gaskiya. Cikin son ƙarin bayani Abu ya ce, Sadiya, na'am, ta ce still tana kallon Hudai da ya kasa da kai. Ni ma ban san dalilin kiran ba, baban Jannat da Hakim suka kira ni suna son ganin mu, shine abin ya sa na kira ki. Cikin zolaya anti ta ce, to ango mai jiran gado, lafiya dai ko? Hararta ya ce, ki fita daga ido na ko na saka mijinki ƙara aure a ɗaura da nawa. Cikin dariya ta ce, ni kam ko a jikina. Hararta Abu ya yi sannan ya ce, baki ma kishi na kenan. Cikin wasa irin na mata da miji ta ce, Allah ya wuci zuciyarka da girman kujerarka mai kwamishina. Gaba ɗaya dariya aka saka a ɗakin har da Hudai, sai da anti ta rare shi ya gintse ya shiru. Ina jin ka Hakim, cewar Abu. To yaya, da farko dai muna ƙara ba da haƙuri, kuskure dai tun farko an riga da an yi, sai dai a tare na gaba, kuma muna ƙara ba da haƙuri yaya. Cikin alamun ban gane ba Abu yake kallon shi. Ya ce yau to dama yaya Hudai ne ya zo da magana tun wata 2 baya da suka wuce. Ni kuma na ga dacewar hakan a matsayina na ubansa, don haka na goya masa baya. Wai Hausawa sun ce da sabon gini ai gwanda yaɓe ko? Ya zo min da maganar yana son mai da tsohuwar matarsa Jannat, ni kuma na ga dacewar hakan. Don haka na je nema masa aurenta ƙafa da ƙafa har garinsu wajen iyayenta da mahukuntan garin, kuma suka ba mu, kuma yarinya ma ta yarda ta amince da shi, shi ne yasa. Kafin ya ƙarasa Hajiya Sadiya ta tsalle ta dire ta ce, wace yarinyar ce ta amince? Hakim, kana yadda da Hudai ko? A ina ya ga Jannat ɗin da har ta yarda ta amince? Iye, ita ta gaya muku shine har za ka je ka nema masa aurenta ba tare da yarda ta ba? To ban yarda ba kuma ban amince ba, ko yarinya ta yarda ni ke da hurumin aurar da ita kuma ban tashi ba, don haka ba za ta auri Hudai ba, kaji na gaya muku. Kamar jaririn da aka saka wa nono aka cire haka Hudai ya fasa kuka cikin ɗakin, sannan ya kwanta ya taho a kwance yana jan cikinsa ya kama ƙafar Hajiya Sadiya yana faɗin, don girman Allah, don san da kike wa Annabi Muhammadu, anti ki bar ni na rayu da Jannat don Allah anti. Cikin tsawa ta ce, ƙarya kake Hudai, ba Jannat kake so ba, maganar da ta fara ne ke ruɗarka da kuma karatun da ta yi, to kuma Jannat ta fi ƙarfinka yanzu, ta cirewa saninka, don haka ka fita daga idona wallahi, ka sake min ƙafa. Cikin kuka Hudai ya ce, wallahi anti ba haka ba ne, ban san ta fara magana ba sai da ta dawo, ni kuma tun kafin na sani nake son ta, ba maganar nake so ba anti, Jannat ita nake so. Please anti, wallahi Jannat ita ce rayuwata. Allah anti, dan Allah ki min rai. Cikin tausayawa baban Jannat ya ce, kaga tashi da na kuka ka ya isa. Shekar kuka Hudai ya ce, a'a dan Allah baba kai mata bayani kar ta hana ni Jannat. Wallahi ina son ta dan Allah baba, dan Allah ina ki sa baki dan Allah. Inna Jannat da tausayin Hudai ya kama ta ta ce, tashi maza, Jannat kam ta ce kamar ka aure ta an gama, ko da kuwa gawar ta ce san ai sai an kai gidanka. Hajiya Sadiya na ƙoƙarin magana Hakim ya dakatar da ita ya ce, kin ga anti Sadiya, ki daina wannan maganar. Yaro ya yi hankali, ba komai yake so ba face ita yarinyar. Tun da ga farko ya bijire miki, sannan kuma asiri ya yi tasiri a kan shi. Yanzu ya zo gyara kuskuren da ya ce yana buƙatar faranta miki. Me kuma na ɓata rai? Kar ki zo ki ji kunya ɗaya domin ita ma yarinyar tana son shi. Hakim, ni ban yarda ba, shine kawai magana. Janet ba ta son Hudai, idan kuma ka Musa ana iya kiranta a tambaye ta, amma haka kawai ba za a cuci yarinyar a sake yi mata dole ba, wallahi in dai ina numfashi. Kafin ta karasa inna Janet ta ce, na ji, to bari in kira ta, ina ita Janet ɗin?
Cikin hasala Hajiya Sadiya ta ce, "Eh, kuma in dai ta yarda yanzu ma in kun ga dama ku ɗaura, amma na san Jannat ba za ta taɓa son Hudai ba." Cikin sauri na Jannat ta tashi ta cikin gida. Ɗakin Jannat ta nufa kai tsaye, ta same ta ta fito daga wanka ta shirya, don haka ta ce, "Ki zo mu je, ana son ganin ki. Na san kina da tarbiyya daidai gwargwado, sannan kuma kin san soyayyar da ke tsakanin ɗa da uwa. Duk yadda Hajiya Sadiya take son ki, tafi son Hudai, amma da yake ita 'yar halakci mai ƙin nata ta so na wani, sai ta nuna miki ƙauna fiye da 'ya'yanta. Sannan ki sani ko da Hudai yanka naman jikinki yake yana yasarwa lokacin aurenku na farko, uwarsa ta miki san da wannan tsanar tashi dole ki ji ta fita. Jannat, yanzu ne ya kamata ki rama alkhairi da alkhairi, yanzu ne damar ki take kusa, tunda nake ban taɓa ganin mutane masu karamci da mutunci irin wannan ahalin ba, sun mana abin da ko ciki ɗaya muka fito sai haka ba mu da abin da za mu musu, yanzu ne muke da damar ki nuna musu kin haihu, ki nuna musu kin haifu, ban yi asarar haihuwa ba, ki nuna musu kin gode abin da suka miki na alkhairi kin yaba. Wannan shine kawai abin da zan iya gaya miki a ɗan wannan lokacin a matsayina na wacce na haife ki kawai, ba wacce ta sha wahalar ki ba. Cikin dakiyar zuciya Jannat ta ce, "To ina," duk da kwata-kwata ba ta fahimci inda zancen ya nufa ba. Sa mayafinki mu tafi yanzu ma. Da to ta amsa kawai, domin innarta ta ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Har falon bakin gidan innarta ta kai ta, a can ta gano dalilin wannan nasihar duka. Waje ta samu kusa da kafar Hajiya Sadiya ta zauna. Gaida kowa ta sana Hajiya Sadiya ta ce, "Jannat, wai da yardarki za a ɗaura miki aure da Hudai a karo na biyu?" Cikin sauri ta ɗago kai za ta yi magana, Hudai ya saurin faɗin, "Karki haka Jannat, ke kika gaya min rayuwarki gajeriya ce, idan babu ni kin manta Imam ɗinki, kin manta? Dan Allah kar ki min haka, ki bani dama ta biyu please, dan Allah Aljannatu please." Ya karasa maganar da sharci hawaye. Shigo Jannat tana tunanin Imamu, to ko dai shine tambayar da ta fara zuwa kanta kenan, da kanta kuma ta ba kanta amsa da ƙwarai shine mana. Cikin zuciyarta ta furta, "Inna lillahi, wayyo, ya akai haka? Me yasa dama ya Hudai shine ta gagara yi masa, ta gagara gane shi? Wayyo Allah." Ina jin ki ‘yata, kar ki cuci kanki, kina da ‘yanci wanda ba wanda zai miki dole. Yanzu da bakinki da yardarki za a miki aure da Hudai a karo na biyu? Daga kai ta yi ta ga yadda innarta ta haɗa rai, ba ta san lokacin da ta ɗaga kai ba alamar e. Wata ajiyar zuciya tare da ihu da rungume Uncle Hakim Hudai lokaci guda yana faɗin, "Na gaya muku uncle, wallahi tana sona, na gaya muku." Cikin ƙara ƙarfafa masa gwiwa Uncle Hakim ya ce, "Yes my son, mu ne ke da nasara a kowane lokaci." Hajiya Sadiya da tafi kowa farin ciki jin wannan al'amari, domin kullum dare ba ta da addu'ar da ya wuce idan Hudai da Jannat zamansa alkhairi ne, Allah ya ƙara haɗawa. To gashi ya haɗa, amma sabida ta nuna musu muhimmancin Jannat ɗin ta ce, "Ni Sadiya ban yarda ba, don haka ba za ka aure ta ba. Already na riga na yi wa Jannat miji, don haka babu zancen aure tsakaninku da ita."
Cikin tashin hankali Hudai kan Hajiya Sadiya yana shirin fasa kuka, ya kama kafafuwanta, dakatar da shi ta tare da kwashewa da dariya, sannan ta ce, "Maza ku je, Allah ya ba da zaman lafiya, ya sa a yi da mu, Allah ya muku albarka." Ihu ya saka sannan ya rungume mahaifiyarsa gama jikinsa ya saki kukan daɗi yana faɗin, "Kin biya na anti, kin mun komai da kika yarda da aurena da Jannat. Na miki alƙawari insha Allah ba zan taɓa cutar da Jannat ba da gangan, ba zan taɓa barin wani abu ya cutar da ita ba insha Allah."
Cikin murna Hajiya Sadiya ta ce, "Na gode, Allah ya maka albarka, ya yi muku duka baki ɗaya." Nan fa Uncle Hakim ya fara jera godiya, abin da ya kasa magana domin abin shi ma ya masa daɗi. Ya kalli Hajiya Sadiya ya fako idon mutane ya kashe mata ido ɗaya, ai kuwa cikin idon Uncle Hakim, don haka ya kwashe da dariya shi ma yana kallon Hajiya Sadiya alamar wasa. Nan fa Inna Janna ta fara godiya ga mahaifinta da Uncle Hakim. Komai sai da ya lafa sannan Hajiya Sadiya ta yi gyaran murya a wajen. Cikin sanyin murya da yake nuna alamun da gaske za ta yi maganar ta ce, "Hudai," ta kira shi da kakkausar murya. Kowa sai da ya ji kiran a ɗakin, shi ma cikin nuna kulawar ya ce, "Na'am antina." "Zan baka labarin da baka san shi ba ta 'yan uwanka. Zan gaya maka abin da ka daɗe kana son ji. Zan gaya maka dalilin da ya sa Allah ya ɗora min son matar da za ka aura. Ya ɗora min tausayinta fiye da kowane halitta na cikin duniya. Wace ce Sadiya da farko shine ya kamata mu fara sani yanzu." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.